Africa TV 3, haske leƙa gidan kowa.
Jan gobe ya ku zuciyar umma matasa, rayuwar ku ku kama girmanta, ku tashi ku daina wasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Shirin namu na yau na Dandalin Matasa yana tattaunawa ne akan katin zama ɗan ƙasa. Kuma wannan shiri kai tsaye ne muke gabatar da shi. Sannan akwai lambobin wayan mu a akwatunan talabijin ɗinku inda za ku gani ku kirawo domin ku yi tambayoyi ko kuma ba da shawarwari. Kuma shirin namu na yau yana tare da masanin dokoki Malam Adam Ibrahim Kumu. Malam Adam, muna ma barka da dawowa hutun rabin lokaci.
Barka da warhaka.
Barkanmu ne.
To alhamdulillah.
To ɗazu mun tafi hutun rabin lokaci saboda samun hutu, sannan kuma akwai tambayoyi da ya kamata ka ci gaba da amsa mana. Shin baya ga katin zama ɗan ƙasa, akwai wani kati da mutum ya kamata ya mallaka ko kuma ya yi wata rijista a Najeriya ko kuma wasu ƙasashe?
Na'am. To idan muka zo kafin mu je ga na lalaka da wannan tambayan akan amfaninsa za mu zo.
Eh, za mu zo daga ƙarshe ya kamata mu.
Amma yanzu akwai abubuwan da ya kamata mutane su mai da hankali wanda suna da sakaci a kansa.
Mm, mm,
Abubuwa ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu.
haka,
Na ɗaya akwai maganan ƙidaya,
haka,
shine census da aka fi sani da wannan sunan, ko kuma a san population namu.
mm, eh, haka,
Lokacin da gwamnati nemi mutane na ɗaya tukuna.
mm,
Na biyu akwai shi katin ɗan ƙasa ɗin.
mm,
Na uku akwai katin zaɓe.
haka,
Na huɗu akwai katin jam'iyya ma.
mm,
Maganan ba ta da daɗi a wurin al'ummarmu. Don wani kace yanki katin wata jam'iyya sai ɗauka ka jangina shi da harkar siyasa.
haka, haka,
To amma a yadda duniya take tafiya yanzu da rayuwar da muka tsinci kanmu a ciki, da neman kana neman a baka yancinka, dole fa sai kana da wayannan abubuwa.
haka, mm,
Na ɗaya, dole in aka zo irga 'yan ƙasa ka yadda a ƙirga ka a yankin ku a san ku nawa ne.
haka,
Saboda gwamnati takan raba kuɗaɗe wa jihohi ko ƙananan hukumomi, tana duba yawan ku ne. Idan ku 10,000 ne a local government ce na Tsafe, mu kuma 3,000 ne a Akko.
mm, mm,
To fa in an ba wa Tsafe kashi 10, kashi 3 za a ba mu.
haka,
Ni dan Akko da ban tsaya in ƙirga ne fa na ƙwari mutanen Akko. Saboda gwamnati ta yin kaso za ta kasa na mutane uku ne, mutane 30 ne ta turo.
mm,
Wancan wanda suka tsaya ka irga su mutane 100 sai a aika musu na mutane 100.
mm.
Kuma alhali mu 200 ne, kawai 30 sun tsaya in ƙirga su. Wa ya zalunce mu?
Mu muka zalunci kawunmu.
Mu ka zalunci kanmu. Shi yasa za ga can ƙasa Najeriya za ga wasu local government
Haka. Mm. To Malam Adam, muna samun kira daga masu kallon mu. To wannan kira dai ya katse.
suna fin wasu ƙananan hukumomi amfanuwa.
Haka,
Wanda suka tsaya aka irga su sun fi wanda ba su tsaya irga su ba amfanuwa.
haka.
Sai ga kaman ƙwarar su ake, amma ba ƙwarar su ake ba. Lokacin da ake irgen su ba su yadda yin irga su ba.
Mm.
Har da idan muka dawo maganan wakilci na jiha ko na ƙasa, ana kula ne da yawan al'ummanku.
Eh. Mm.
Misali House of Representative, 'yan majalisar tare dokoki na ƙasa na lower house, gida lower house, ba sanatoci ba, sanatoci kowace jiha na tarayya
'Yan majalisar tarayya na wakilai kenan. Mm. Haka. Shine 'yan majalisar wakilai na tarayya da ko kuma 'yan majalisar dattawa.
dattawa su wannan kowace jiha guda uku ne.
Haka. Mm.
Gombe karama uku ne, Bayelsa karama uku ne, kuma Kano da Lagos duka uku uku ne.
Haka.
To amma wurin House of
To muna samun kira daga masu kallon mu.
Alo.
Hello, to barka ka da wannan lokaci.
Yawwa, barka dai, barka.
Yauwa, wane ne kuma daga wace ƙasa?
Adamu ne daga nan Jidda, Saudi Arabia.
To Malam Adam, muna ma barka da wannan lokaci.
Eh, to ina dai gaida Malam Adam, abokina ne, ina kuma gaishe shi.
Eh, to yana jin ka. Lallai kam.
Saboda haka wannan tambaya da nake akan, wato ni ina nan Jidda, wato kuma ya zan yi na cire katina na ƙasata Najeriya?
Eh, eh, eh. To yana jin ka, zai amsa ma wannan tambayar.
Malam Adam nake wa tambaya wannan.
Eh, to lallai kam mun gode Malam Adam.
Yauwa, to ka ji Malam Adam, takwaranka daga Jidda.
To alhamdulillah.
Wannan kamar mun amshe ta, mun amshe ta, amma
Takwara abokina, barka da warhaka, barka da ƙasa mai tsarki, a samu a cikin addu'o'in da za a yi na ibada.
Haka.
Wato akwai abun da ma na manta baya. Su National Identity Management Commission sun ba da damar registration online.
Eh, wato a ta net kenan, Yanar gizo.
Ta hanyar yanar gizo. Akwai shafin da suke bayarwa, kusan ni ma nawa haka na yi. Ko da kana ina a duniya, za ka iya zuwa ka yi rajista, su baka wannan identity number naka, sai ka riƙe shi. Amma ɗaukan hotonka da thumbprint naka da uploading na datas naka, dole sai ka je ka santan su. To ko da kana Jidda, za ka iya ɗaukan mataki ka je ka internet a tafa ko da a Google a duba National Emergency Management Commission, NIMC. In aka saka NIMC Najeriya ma, za ka iya samun yanar gizon su. Idan ka shiga ciki, za gun da ake rubuta data su, shekaran haifuwanka da sunanka da angoyinka. A take za su baka slip da za ka yi printing.
Haka. To ga wani kiran muna kuma samu, Malam Adam. Assalamu alaikum. Yawwa, wane ne daga wace ƙasa kuma?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka ka da wannan lokaci.
An yi lafiya?
Lafiya ƙalau, wane ne kuma daga wace ƙasa?
Baba Ali daga Saudiya.
To Baba Aminu, muna ma barka da wannan lokaci.
Madalla, an yi lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Sannun mu dai.
Ya aiki kuma?
Lafiya ƙalau. To menene tambayar ka ko kuma shawarwari da zaka bayar?
Dan Allah ni tambayar da nake yi, kamar misali da aka ce wannan kati na ɗan ƙasa. Wai me dalilin da yasa aka ce wai an fara ne a jihohi, ba a fara a ƙananan hukumomi ba?
Eh, to zai amsa maka wannan tambaya insha Allah, mu ma za mu tambaye shi haka.
Yawwa, kuma sa'an nan dan Allah tambaya ta ta biyu, kamar mu da muke mazauna nan Saudiya, ya za a yi mu samu wannan katin?
Eh, ga ta nan tambayar ma da yake amsawa kenan ka bugu. Yawwa, za ka ji amsoshin tambayoyinka insha Allah.
To shi kenan, madalla.
Yawwa, to mun gode ƙwarai da gaske, Malam Aminu.
To mun ci gaba da amsa tambayar mu, in mutum ya shi yanar gizo na su wannan NIMC, a riƙe NIMC, National Identity Management Commission, zaka sa of Nigeria.
Haka.
To in ka shiga zaka iya rijista, su baka ainihin number ka, rakamin waɗannan naka, zaka iya cire slip ɗin ka riƙe shi a hannunka. Duran da Allah ya saka koma Najeriya, in ka je ka santan su, za su maka aiki ba tare da layi ba.
Haka.
Kana zuwa ka miƙa musu, dama an yi wannan. Don a Najeriya an fara buɗe santan kwamfutoci wanda zaka je ka ba su ₦500 ko ₦300 su cire maka wannan. Da ka je ka wancan gurin ba layi. To ko a Jidda ko a China, yanzu Allah ya kawo sauƙi, zaka shiga ka yi rijistan bayanat naka duka, ka cire takardar da Allah ya ka Najeriya, ka je a cire maka. Sauƙi na ɗaya. Na biyu kuma, kamar mazauna dindindin, to an fara samun ci gaba na kamar immigration sun fara buɗe santa na passport, wadda da a dukkanin yankin a Jidda ne ake yi. To kaga har Sudan nan ma ya iso su.
Yanzu duk safarori da ake da ko embassy embassy da ake da su duk da
Embassy To insha Allah wannan ci gaban zai iso, amma a matakin yanzu ina ba da shawara a je internet.
To muna samun wani kiran daga masu kallon mu. Barkanmu da wannan lokaci. To wannan kira ya katse, Malam Adam.
To wannan ina ga shine amsa tambayarsa. Insha Allah ci gaban zai iso wannan wuri.
To Malam Adam, kasancewa lokaci yana tafiya, menene amfanin yin wannan katin zama ɗan Population to na baya, mu koma baya.
To mu je dai maganan population, amin haƙuri. In koma baya. Yawa, rabon arziki ana raba shi ne saboda population namu ko wurin wakilci.
Haka.
Ana duba wakilci wurin House of Representative, iya yawan mutanen da census take da shi, da shi INEC za ta yi amfani. Ko kuma mu dawo sai wannan magana za mu haɗa shi da katin zaɓe, rumfunan zaɓe.
Haka.
Idan muka zo magana, mun bar magana, mun yi magana population, dawar katin na ƙasa shi muke kai haka. Maganan katin zaɓe, ana ba ku House of Representative ne, INEC tana duba iya adadin katin zaɓen da aka yanka ne.
Hukumar zaɓe kenan ta ƙasa.
Hukumar zaɓe Ta ƙasa mai zaman kanta. To ga in ban yanki katin zaɓe ba, na ƙara kawo mutane na ci baya a gurguje.
Haka.
To har katin jam'iyya ma yana da amfani. Dole a matsayin ka na ɗan ƙasa ka zama kana duk jam'iyyar da yake da ra'ayin ta, ya zama kana da katin ta. Bai zai zai a ce mutum bai da ra'ayi ba. Ko kaza biyu ka samu suna ba za ka samu kana ra'ayin ɗan jannan ya gutsiri ɗan farin ko da kan ka ne. Bare a ce siyasa za ka yi sha'awan ɗan garin ku ya ci, ko ɗan yaren ku ya ci, ko ɗan addinin ka ya ci da sauransu.
Lallai kam. Haka.
To kaga wannan.
To ga wani kiran nan muna samu daga masu kallon mu. Yau barka ka da wannan lokaci.
Yawwa, barka ka dai.
Yauwa, wane ne kuma daga wace ƙasa?
Aliyu ne ɗan da daga Saudiya.
To Malam Aliyu, barka ka da wannan lokaci. Menene tambayar ka ko shawarwarinka?
Yawa, barka da tambaya ta.
Yawa, tambaya ta nan ita ce, wai ita wannan allura da ake yin ta ta damtsan hannu tana tabbatar da ɗan ƙasa ɗan ƙasa ne?
To, za a amsa ma ita.
Ta, na gode.
To, mu ma mun gode ƙwarai, Malam Aliyu. Yawwa. To, ka ji allura, malam.
Eh, wannan wata hanya da ake bi da ita da kafin wannan ilimi na zamani ya zo, ake amfani da ita wurin bambance ɗan ƙasa kaza da ɗan ƙasa kaza. Amma yana ga yanzu wannan allura ma ban yi tsammani ana yin ta ba, amma daina yin ta saboda intanet, duniya an samu wayewa.
To, ga wani kiran nan, Malam Adam, muna samu. Assalamu alaikum. Yawwa, barka ka da wannan lokaci. Yawwa, wane ne kuma daga wace ƙasa?
Salam ne daga
To, muna ma barka da wannan lokaci, Malam Abdulsalam. Menene tambayar ka ko shawarwari da zaka bayar? Yawwa.
Salam ne daga Najeriya.
Eh, muna jin ka, Malam Abdulsalam. Na ce menene tambayar ka ko kuma wane shawarwari zaka bayar?
Tambaya na nan shi ne.
Sai ka ɗaga muryar ka, ba ma jin ka sosai. To, wannan kira dai muna samun tangarɗa daga gare shi. Kana jin mu, Malam Abdulsalam? To, ya katse wannan kira. To, Malam Adam, kana dai jin yadda masu bugo waya suke ta tambaya. Kana yi mana magana akan wancan, kasancewa lokaci ya tafi. Menene amfanin yin wannan katin zama ɗan ƙasa ɗin?
Lalle wannan katin amfaninsa ba zai iya irguwa ba.
Haka.
Tunda abin da nake faɗa tunda shine dole, a Larabci ana cewa isaiya ko kuma statistic. Dole ita hukuma Ko gwamnati ba za ta san yadda za ta maka ayyuka ba ta san ku nawa ne.
ko gwamnati ba? Haka.
Ko a gidanka.
Haka.
A ce baka san adadin yaranka ba, in ka je kasuwa siyo musu kaya, za ka siyo musu. Baka san su nawa ba ne. Amma in ka san su nawa ne, ka san wannan gajere ne, wannan dogo ne, wannan rigansa 14 ne, wannan 12, wannan takalminsa.
Haka.
To, wannan katin ɗan ƙasa yana da amfani wa ƙasa kanta da kuma kai kanka.
Haka.
Saboda ko da wurin kason arziki da na magana a baya, ko da kason arziki yana amfani da yawan adadin mutanen wuri ne.
Haka.
Sannan wato a turo musu kasonsu. Na biyu kuma daga cikin amfani zon dama abin da suka faɗa nasu ma yana da multipurpose ne, amfaninsa da yawa, ba su da iyaka. Idan faɗi abin da za mu iya faɗa.
Haka.
Na ɗaya, takan nuna adireshinka, daga ina kake, ina za ka je.
Haka.
Idan muka duba abin da ya faru kwanaki a Najeriya,
Haka.
kwanakin nan bai jima, abin da ya faru da wasu 'yan arewa a kudancin Najeriya, jihar Imo da Enugu da sauransu.
a kudancin Wanda suka taso daga arewa za su tafi wasu jihohi.
Za su tafi wasu jihohi, kuma sun shiga cikin jihohi din tun daga jihar Rivers ya fara. An kama su, wanda kuma Najeriya sashin doka na 41 a tsarin mulkin ƙasa na 1999 ya ba wa ɗan ƙasa right of movement, daman ya tashi daga wannan wurin ya tsuguna a wancan wurin, ya zauna ma, an bai dama ya zama resident a ko ina ne, ya je Cross River, ya zo Gombe, ya je Adamawa, ya je Zaria, ya zauna inda shi ɗan Najeriya ne. To, ba za a gane kai ɗan Najeriya ba ne sai ka katin da zai nuna cewa kai ɗan ƙasan ne. Don haka idan aka kama ka, sannan kuma ana maganan ɗan Najeriya da ba ɗan Najeriya ba, Hausa in ka fara daga Saudi Arabia ƙaramin hanya har ka dangana da Ghana, Hausawa ne a zube babu iyaka. In ka je Sierra Leone akwai Bahaushe, ka je Liberia akwai Bahaushe, ka zo Sudan ƙasar Hausawa ce, Niger ƙasar Hausawa ce, suna da majority a ƙasashen, ka je su Kamaru, Chadi. To kaga don za a iya kama ni a ji ina Hausa, ba zai nuna cewa ni ɗan Najeriya ba ne, tunda ba abin da zan nuna musu. In an ce ni ɗan Niger ne, haka ne. An ce ni ɗan Kamaru ne, haka ne. An ce ni ɗan Sudan ne, haka ne. An ce ni ɗan Chadi ne, haka ne. Amma wannan katin zai taimaka a nuna cewa ni ɗan Najeriya ne, ɗan jiha kaza, ɗan wuri kaza. Gaya daga cikin amfaninsa. Sannan idan ka duba a Najeriya da maganan kalan fata, ba zai manta ɗan Najeriya da wanda ba ɗan Najeriya, duk Afirka fatan mu ɗaya ne. In ka duba addini, duk addinin da ake a cikin Afirka ana yin sa a Najeriya. Ba za ka iya bambanta ɗan Najeriya da ba ɗan Najeriya ba ta wannan hanya. Da hanya ɗaya da za a bambanta shine ta hanyar wannan katin ɗan ƙasan. Na ɗaya kenan. Na biyu, la ƙaddar Allah, kar Allah ya kaddara, idan wani hatsari ya same ka, kana tafiya a cikin mota ko wani hatsari wanda ba a wurinka ba ne, ta katin ka za a gane cewa sunanka Adamu ne, Kai ɗan jihar Gombe ne, ɗan ƙaramar hukumar Akko ce, ɗan ko ba haka ba ne? Ta nan za a gane. Ina ga a jikin katin da suna rubuta har kalan jinin mutum. Yadda ko da hatsari ka samu ba a iya gane, in an kai ka asibiti ba ka iya magana, ba za a gane kalan jininka ba.
To Malam Adam, kasancewa an fara wannan sabon katin zama ɗan ƙasar, kamar yadda wani mai wanda ya bugo mana daga Saudiya yake cewa, shin me yasa sai a cibiyoyin abin nan headquarters jihohi ne ake yi? Sannan akwai wani abu da mutane suka rinka, tun da mun sa a yanar gizo-gizo, mutane suka rinka gaskiya akwai sakaci na hukuma da kuma sakaci na su al'ummar da ake ma. Sakacin hukuma ba ta ba da sanarwar yin irin wannan katin ba kamar yadda aka yi na shekara ta 2003. Da yawa mutane ba su san an fara wannan katin ba.
To lalle hukuma sun ba da sanarwa gaskiya, sai dai yawanci mutane mu da yake ba su da access, ba su da hanya, ba sa sauraron rediyo, ba ruwansu da jaridu.
sakacin Mutanen mu kuma wannan
Yawwa, ba sa kula da jaridu. Amma tun watan 4 a 2013 na April 20 da wani abu ga wata suka fidda sanarwa a jaridu, suka sanar da wasu gidajen rediyoyi a ƙasa akan an fara. Sannan na biyu kuma, Najeriya ƙasa ne mutane masu yawa. Wannan katin ɗan ƙasa kuma in mun koma baya, ba fa sai baligi ba ne kamar katin zaɓe. Duk ɗan ƙasa ko aka haife shi yana da yanci a bashi katin ɗan ƙasa. Mutane ne akalla miliyan 170. To ya kaga a ce za a yi abun rana ɗaya da aka irin wancan karo, abun yana da wahala. Dole tunda kuma zaka samu la'alla ba su da wadatattun kuɗi kamar yadda wa'ancan suke da shi, dole sai an yi abun a hankali har Allah ya kai mu 2015 ɗin mu ga ko za a samu a yi in mun yadda muna zuwa. Kuma alhamdulillah ina farin ciki ga al'umma gaskiya, duk gurin da na je, wuri biyu uku da na experience, gaskiya ana ba da haɗin kai. Don duk gun da ka je layi, musamman a Gombe State, naga sai kai kwana 3 kana zuwa baka samu ba. To don haka a ta haƙuri ana jure wannan layi ɗin don yana da amfani. Yanzu ko da ka je banki zaka buɗe akawun, za su nemi ka kawo musu wannan katin ɗan ƙasa. Wasu ƙasashe da muka gani a duniya, misali ƙasar su da muka suka fito ma kana da wannan katin, ba a za a ɗauke ka ko primary school ba, yaron ka sai yana da katin, uban sai yana da katin, sai an tambaye shi rakamul waɗani. Ba za a ɗauke ka a jami'a ba sai kana da shi, ba za ka fita a ƙasan ba sai kana da shi. To mu matsalar mu shine mu da hukumomin namu kullum muna fushi daga hukuma. Hukuma kuma ba a mata fushi, ba a tsire mata, ba a zaginta, addu'a ake mata. Saboda kana fushi da cewa gwamnati ba ta kyautata maka, ba ta maka hanya ba, don haka ba za ka je kai katin ɗan ƙasan ba. Kuma za ka yi ne don amfaninka. Kuma hukuma kullum tallafa mata ake yi. A duniya tsamman ɗan Najeriya ne baya biyan haraji. To harajin da za mu samu daga wasu mutanen waje, kaga yi misali in ka je gan Saudiya za ka zauna sai ka biya kuɗin iƙama. Na taɓa sauka a Dubai, zan yi transit stop over, na shiga sai aka ce kuɗin shiga garin dala 63 ne ina tsamman, ko 30 da wani abu. Garin da zai shiga in yi wuni sai da aka karɓi wani rabono a guna, saboda an gane ni ba ɗan ƙasa ba, ɗan ƙasa kuma da shaidar shi ɗan ƙasa ne. To 'yan ƙasashen makwabta da masu shiga Najeriya, in an kai kana da ɗan naka ɗan ƙasa, shi ma ya da wani wanda ba na ɗan ƙasa ba, to gwamnati za ta iya gane wanda ba ɗan ƙasa ba ta amfana da shi dalilin shigowa ƙasar ka da yi. Tunda ba ƙasa zaka ka je ka zauna empty in ba Najeriya ba da wasu ƙasashen Afirka. Dole duk ƙasar zaka yi abin da kira resident permit ko iqama.
To ana ga kamar a yammacin Afirka an yi password ɗin da ake faɗa ma ECOWAS ko kuma da Faransanci sai dai yahu.
Sai dai yaho.
Da ake
Duk da haka suna karɓan wani kuɗi a boda. Akwai wani katin da ake bawa na ECOWAS, shi ma kuɗi ake biya a karɓe shi. Na san da shi da 500 ne ake bayarwa a bodoji. In ka zo kana cikin wannan ƙasashen zaka biya 500. 500 ɗin immigration ba su za su riƙe ba, revenue ne a gwamnatin mu, za a samu karuwa.
Haka. To ai wani abu da mutane suke kuka da shi, duk da ba goyon bayan abin da suka faɗi shi zan wasu da suke katin zaɓe abin nan ɗin katin zama tun na shekara ta 2003 har yau ba su gana su ba a inda aka ce su je su.
To ai shine matsalar da muka faɗa ɗazu. Da an ba da kwangila, an cire biliyoyin kuɗi, ba a tsara abun ba. An yi shi sai abun ya lalace. To haƙuri za mu yi da wannan tsarin da aka, don tsari ne mai kyau. An kawo shi, ba a yi shi kace-kace ba, don har lokacin zaka samu datas da yawa. Ina ga akwai nawa a wata jiha aka ɗauko mini. Akwai wanda nashi zaka je a wani jiha, information ɗin ma ba a capturing da dai ba, an yi recruiting wanda ma ba su san biya su shigar da information ɗin baka samun matsala. To mu haƙura mu yi hankali, in ka je ka ga layin, kai haƙuri ka bi layin.
To ai
Gwamnatocin mu, malam,
gwamnatocin ce to in yayi amfani me zai mai?
To akwai abun da ke faɗa amfanin da zai masa yanzu in zaka yi tashi sai an maka. Bankuna, Allah ya saka musu da alkhairi, suna ta dagewa akan in ka zo ka sai ya kawo ɗaya daga cikin huɗu. Da ma kamata ya ce wannan katin ɗan ƙasan. Saboda yadda na faɗa maka taimakawan da yake yi, akwai wurin hatsari da wurin gane cewa a baka yancin ka in full. Ko ka haɗu da ma'aikatan tsaro, in ƙauna musu kati kai ɗan ƙasa ne, to ko da laifi kai zai taimaka cewa a gane bi ma'ana kai cikakken ɗan ƙasa ne mai cikakken 'yanci. Za a yi treating naka, a baka duk wani 'yanci naka da kake da shi a matsayin ka na ɗan ƙasa. Saboda kowace ƙasa tana da wasu amfanunnuka da wasu haƙoƙi wanda aka ba wa ɗan ƙasa Wanda wani ɗan ƙasa bai da shi. Kamar a Najeriya muna da fundamental human right.
To Malam Adam, wani kira za ka yi ga al'umma, kasancewa lokaci ya tafi, gashi ana ɗaga mana hannu?
Na kira zan yi ga al'umma shine mu yi haƙuri, mu je mu yi wannan katin saboda amfanin kanmu, da amfanin al'umma, Musamman mutanen mu na arewa, don amfanin kanmu da amfanin al'ummar mu.
musamman mutanen arewa da sakaci.
Ko mu yi haƙuri da wannan layuka din kuma da suka yi alƙawari cewa za su kai kowane local government. To kafin ya zo, in ka samu ka je kai, in kuma baka samu kai ba, ka shigo. Saboda abun da nake faɗa shine jihohi na kudancin Najeriya ta wannan hanyar population din suke samun kason kuɗi wanda ya fi namu nesa, saboda mu mun ki mu je mu yi. Zaka samu in ka duba yadda na net zaga wurin wakilci, mu muke da wakilai kaɗan bayan ko muke da yawan jama'a.
To Malam Adam, kasancewa lokaci ya tafi, masu kallon mu, a nan za mu dakatar da wannan shiri. Kasancewa lokaci ya tafi, ba wai don mun kawo ƙarshen wannan al'amari ba. Insha Allah in lokaci ya bamu wani lokaci za mu kuma dawowa domin mu ɗaura daga gurin da muka tsaya. A madadin bakon nawa Malam Adam Ibrahim Komo, wanda masani ne akan dokoki,
mai nazari akan dokoki ba masani ba.
sai kuma ni da na gabatar da shirin, Manir Sani Firagirke, nake cewa mu kasance lafiya.
Mai nazari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Da gudunmawar ku ga taku al'umma matasa, in fa kun ba da ta daidaito falada za ku amsa. Ya samari, ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya, ku ne matasa. Ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun.